Idan ka duba nan, za ka ga cewa different products ne, ga su nan daban-daban. Kowane ɗaya daga ciki kuma kai amfani da shi, aka sayar da shi ta link ɗinka ko ka sayar da shi ta link ɗinka, za ka samu 50% commission. Wato idan an sayar da wannan product ɗin $200, to $100 naka ne, wanda za ka iya samun kuɗi da shi over and over a kowace rana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barka da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Inda a cikin wannan sabon bidiyo zan muku bayani ne akan ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda uku na samun kuɗi online ba tare da ka kashe ko sisin kwabo ba, ba tare da ka yi investment ba. Ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin dai sun haɗa da affiliate program, ko in ce affiliate marketing. Affiliate marketing hanya ce da miliyoyin mutane daga ƙasashe daban-daban suke amfani da ita domin samun kuɗi online a kowace rana. A cikin wannan bidiyon na tsaro step by step guidance ta yadda zan nuna maka yadda za ka shiga ka fara yin wannan sana'a ko wannan harka ta affiliate marketing, sa'annan yadda za ka samu traffic, ka samu customer, sa'annan yadda za ka samu kuɗi da affiliate marketing ba tare da ka kashe ko taron kwabo ko sisi ba. Saboda haka wannan bidiyo namu zai kasu zuwa matakai guda uku. Mataki na farko, za mu yi bayanin menene affiliate marketing, sa'annan kuma ya ake fara shi. A mataki na biyu, za mu yi bayanin yadda ake samun free traffic a affiliate program ko affiliate marketing, wato yadda za ka samu customers a affiliate marketing naka. A mataki na ƙarshe, za mu yi bayanin yadda za ka riƙa samun kuɗi a affiliate marketing a kowace rana, inda za ka iya samun $100, $150, $200 US dollars, kai har 500 za ka iya samu, kai ba a ma san iyakacin iya abin da za ka samu ba a wannan kasuwanci na affiliate marketing. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ji menene ake kira da affiliate marketing. Affiliate marketing shine sayar da wani kaya na wani kamfani online ta hanyar kawo masa kwastomomi waɗanda za su sayi waɗannan kayan. Yanda ake yi shine, a kowane kamfani akwai link da suke generating na product, wanda wannan link kai idan ka shiga kai create na account, kai sign up, to wannan link kana da specific link naka, wanda idan ka kafa wannan link ka saka shi a inda zaka samu traffic, to duk wanda ya danna wannan link ya je ya sai kaya a wannan kamfani, to kana da commission da zaka samu. Wato idan an sai da waɗannan kayan $200, ba mamaki kai $100 naka ne ta hanyar kawo wannan customer da kai kuma ya saye a link naka. Wanda a cikin wannan ba a buƙatar experience, haka zalika ba a buƙatar idea. Kawai abin da za ka yi shine ka shiga ka zaɓi product wanda ya burge ka, sa'annan ka copy link naka, affiliate link, sa'annan ka je ka yi posting ɗin shi a duk wani social media ko inda za ka samu traffic, wanda duk wani da ya danna akan wannan link naka ya je ya sayi waɗannan kayan, to kana da commission da za ka samu a wannan sayen da ya yi. Idan mutum 100 ne suka saya, ko ma mutum nawa ne, ko bayan shekara nawa ne mutum ya shiga ya sayi waɗannan kayan ta hanyar wannan link, to za ka samu kuɗi da wannan. Wannan shine kawai abin da za ka yi a cikin waɗannan kamfanuka, wanda shine ake kira affiliate marketing. To yanzu mun ji menene affiliate marketing. Ina ne zan je na samu waɗannan kamfanuka ko waɗannan wuraren da ake zuwa a yi sign up, a yi promoting na products, a sayar da su, a samu kuɗi online? Ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin akwai Amazon, akwai ClickBank, sa'annan akwai JVZoo, akwai Digistore 24, akwai Warrior Plus, sa'annan akwai Triple Clicks. Duka waɗannan da ka ga na lissafa kamfanuka ne waɗanda ake online business da su, ake affiliate marketing, ta inda za ka je ka yi promoting na product. Duk wanda ya danna link ɗinka ya sai wannan product, to kana da commission da za ka samu. Waɗannan website ba su kaɗai ba ne, akwai su daban-daban, amma waɗannan su ne mafi shahara, kuma waɗanda suka fi shahara a cikin su waɗanda ake samun kuɗi online da su sosai da sosai, akwai ClickBank, sa'annan akwai Amazon, akwai Digistore 24, sa'annan akwai JVZoo. Waɗannan idan ka iya promoting na products kuma ka san yadda za ka samu traffic, ka samu customers, to ba mamaki a kowace rana ka samu $500 har ma abin da ya kai sama ga haka.
Saboda different mutane daga different countries suna amfani da waɗannan hanyoyin kuma suna samun kuɗi online. Wato wannan zaka iya yin promoting na link a yau, amma har yau, har gobe, har jibi, har gata, duk wanda ya shiga ya yi amfani da wannan link naka ya sai product, to koma a wace rana ne zaka samu kuɗi ta hanyar sayar da wannan product ɗin. Kawai yanzu abin da muke bukata, mu san yadda zaka shiga a cikin waɗannan website, ko in ce a cikin waɗannan kamfanukan, ka yi creating na account, ka yi sign up, sa'annan ka fara yin promoting na product. To a gaskiya yin sign up a cikin waɗannan kamfanukan ba abu ne mai wuya ba, sai dai akwai matsala ɗaya, shine waɗannan manya-manyan da ake yawan samun kuɗi online a cikinsu, wato su ne ClickBank da kuma Digistore 24, sa'annan akwai Amazon. To waɗannan ƙwara biyu ɗin wanda suke ClickBank da Digistore 24, kwata-kwata idan kana Najeriya ba a bari kai sign up a ciki. Za a bari sai ka gama sign up, amma da ka danna sign up, bayan ka saka details naka, ka saka country ka na Najeriya, to za a ce maka ba a ba ɗan ƙasar Najeriya dama ya sign up a cikin waɗannan kamfanuka. To saboda haka dole sai an bi ta bayan fage idan kana so ka yi sign up cikin waɗannan kamfanukan na Najeriya. Wanda za ka iya sign up kai tsaye daga cikinsu akwai JVZoo, akwai kuma Amazon, ina jin kila akwai Warrior Plus, waɗanda duk za ka iya yin sign up daga cikinsu daga nan ƙasa Najeriya. Amma ClickBank, wanda shi ne mafi yawa aka fi yawan amfani da shi, to ba za a baka dama ba kana ɗan Najeriya ka shiga ka sign up a ciki, sai dai idan ka bi ta bayan fage. To bayan fagen gaskiya, ta inda za ka yi sign up a ciki a Najeriya shi ma yana buƙatar bidiyo na daban. Saboda haka a bidiyon mu na gaba za mu yi bayanin yadda za ka yi sign up a cikin waɗannan kamfanukan, sa'annan yadda za ka yi promoting ɗin product, ka samu free traffic, wato ka samu customers, ka rika samun kuɗi ta wannan hanyar ba tare da ka yi wani aikin wahala ba, ko ka je kana wani posting a social media ko na wasu abubuwa daban ba. Kawai za mu zo muku da hanya mafi sauƙi wanda da ka yi, insha Allah za ka fara samun kuɗi online ta wannan hanya. Kafin haka, idan wannan shine farkon zuwan ka a wannan channel ta Hikima and Fasaha TV, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, sa'annan ka danna ma wannan bidiyon alamar like, ka yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.